Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da nake magana 9 ne ga watan Rabi'ul Awwal 1445 hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daidai da lokacin da muka tsara mu gabatar da tsokaci da ƙarin bayani akan gurin guduma da ta taɓarzar da take faruwa tsakanin almajiran Sheikh Abdulwahab Abdullahi Kano, wanda aka fi sani da Sheikh Abdulwahab Abdallah Kano hafizahullah, da kuma Sheikh Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. An samu wani bidiyo da yake ta yawo, wanda wannan bidiyon Dr. Sheikh Abdulwahab ya fito ya yi bayanin cewa 'yan ɗariƙa 'yan uwanmu ne. Abin da ya faɗa kenan a cikin wannan bidiyon. To bayan faɗan wannan sai ya zama bidiyon ya tada ƙura. Malamai masu ba sunna kariya, masu ba tauhidi kariya, irin su Dr. Idris Abdulaziz da makamantan shi suka fito suka yi raddi mai zafi a kai da cewa wannan maganar da ya ba daidai ba ce, kuma 'yan ɗariƙa ba 'yan uwanmu ba ne. Sannan suka yi bayanin cewa abin Sheikh Abdulwahab Abdallah ba imamu ahlus sunna ba ne, imamu ahlul biɗa ne. To gaskiya maganan Malam Abdulwahab da ya ce 'yan ɗariƙa 'yan uwanmu ne tana da harshen damo, tana da harshen damo. Idan Malam Abdulwahab yana nufin 'yan ɗariƙa wanda suke zuwa masallacin ɗariƙa suna sallah suna riƙe carbi, iyaye da kakanni, wannan babu kokonto akan cewa 'yan uwanmu ne. Idan kuma yana nufin wanda yana da wahala ya nufaci haka, yana nufin cewa kuma su magana wani sai na zo ne na yi magana? Idan yana nufin cewa 'yan ɗariƙa wanda suke da aƙida cewa salatul fati ta fi salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke da aƙida cewa sai an bi Tijjani za a shiga aljanna, wanda suke faɗuwa suke shafa hoton Tijjani suna mai sujjada, 'yan faira, 'yan ɗariƙan Tijjaniya, 'yan faira, to wa'innan zindiƙai ne, baƙaƙen arna, bamu da shakka a kai, babu kokonto a kai. Sau da haka 'yan ɗariƙa gama gari wanda suke sallah a masallacin 'yan ɗariƙa kawai suna riƙe carbi amma ba sa ɗauke da aƙidojin da suke cikin Jawahirul Ma'ani, wayannan a wajen mu musulmai ne, musulmai ne kuma 'yan uwanmu ne. Wayannan 'yan al'ada ne, mafi yawancin su wasu sun fi son addinin iyaye da kakanni ne, amma ba sa ɗauke da mugayen aƙidojin da 'yan faira da 'yan haƙiƙa suke ɗauke da shi. Amma 'yan ɗariƙan Tijjaniya, 'yan faira, 'yan haƙiƙa wanda suke cewa su alloli ne, wannan babu kokonto akan cewa wa'innan arna ne, baƙaƙen arna, ba 'yan uwanmu ba ne, muna gefe guda suna gefe guda. Wannan shine magana akan wannan. To tunda maganar tana da harshen damo, Sheikh Abdul Wahab Abdallah da ya faɗa, to ina ganin cewa abin da ya fi dacewa shine mu bata ma'ana wadda take ta kusa, cewa yana nufin sauran gama garin mutane yake nufi wanda suke ba sa ɗauke da aƙidar haƙiƙa. Malam Abdulwahab Abdallah ba zai taɓa fitowa ya ce wanda ya ce shi Allah bane ya ce ɗan uwan shi ne, ba zai taɓa fitowa ya faɗi wannan ba. Wannan abin da ya kamata a bashi mafita kenan a kai, sai dai in shi da kanshi ya fito ya ce 'yan ɗariƙa masu cewa mu alloli ne, 'yan uwanmu ne, to a nan sai mu da kanmu za mu fito mu mai martani a kai, kuma za mu barranta da shi a kai. Amma a zuwa yanzu muna mai kyakkyawan fahimta, ba wancan ma'anar da fassara yake nufi ba. Wannan kenan. Sannan kuma yana kira zuwa ga Kabir Bashir Abdulhamid ya ji tsoron Allah. Mun ga rubuce-rubucen da ya kan Dr. Idris Abdulaziz.
Da yake siffanta shi da kare, cewa Dr. Idris kaman kare ne. Mun ga wannan rubuce-rubucen. Ya je ya ga Aliyu Abdullahi, Malam Aliyu Abdullahi na Bauchi, ɗalibin Dr. Idris ne, a yanzu yana karatu a kan kujerar Dr. Idris. Ya je ya ga irin post ɗin da ya yi, sai da ya sa sunan Malam Abdulwahab, ya ce Sheikh Abdulwahab Abdullah, kuma ya ce Hafizahullah, sannan ya ce Dr. Idris Abdulaziz, ya ce Hafizahullah, sannan ya yi bayani masu kyau akan cewa sahabbai ma sun samu saɓani a junansu. Da haka Kabir Bashir Abdulhamid, muna mai nasiha, muna mai gargaɗi, ya bi a hankali, kada ya je ya zubar da nonon shi ya zube a ƙasa tun kafin ya kai wani mataki. A ce da an samu malami kaza ya fito ya yi magana akan wane, ka fito kana siffanta wane da kare, cewa kaman kare ne. Wannan kalmar ta yi muni sosai. Ga kuma manyan ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz ɗin suna kiran sunan Malam Abdulwahab da girmamawa da kimantawa da darajawa. Wannan shine saƙonmu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma Alkanawi da ya ce zai fito ya raddi akan wannan, tsakani da Allah wannan babu fa'ida a fito a ya raddi, saboda ƙara ma matsalar faɗi ne kawai. Yadda aka samu Malam Abdulwahab ya fito ya magana, Dr. Idris ya fito ya mai raddi, shikenan sai a yi shiru, ba sai kuma wane ya zo ya yi raddi, wane ya yi raddi, ana ta ƙara matsalar faɗi. A wayi gari Ahlus Sunna sun aje karantar da tauhidi da tsantsar ta'asil na aƙidojinsu, wanda shine asalin aƙida Ahlus Sunna, sun koma suna faɗa tsakaninsu, suna ma junansu raddi. Allah maɗaukakin sarki ya shirya da mu, Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Wannan bayanan na yi su ne a madadin kaina, ba a madadin wani ba, ba wani ne ya sa ni na yi ba, na yi ne a madadin kaina, a madadin kaina na yi. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.